أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق راكيا وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق هاتم الهتماني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهاء. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. السلام. A yau muna zama na 28 insha Allah za mu ci gaba da karanta Rimahu na Shehu Umar Futi ta gama da hula bi fadlihi wa rahmati wa askina min bahrihi bijahi man la yadiqu anil hawa sai na maulana rasulullah. Na'am, muna magana akan zuhudu, gudun duniya. Menene zuhudu? Zuhudu ba in an ce mutum zahidi ne, to ba wai ya bar neman duniya shi ake nufi zuhudu ba, a cire duniya a cikin zuciyarsa shine zuhudu. Ya nema duniya, ya samu duniya don ya amfanar, amma ya cire duniya. To ya zai ya nemi duniya ya cire duniya? Sai haɗu da malaman duniyar. Shine yadda abin yake. Waƙar haka waƙar hukiya ana faƙiran da hala zawaitu Shehu Ibrahim al-Matubuli. Saidi Ibrahim al-Matubuli, Allah ya masa rahama, kabarinsa na Misra. Allah ya bani iko na ziyarci kabarin. Ibrahim na Matabuli da ya kutul arshi duk kabarinsu waje ɗaya yake. Sun kai da Imamul Haramaini duk kabarinsu waje ɗaya ne. Yake cewa ya fita ya ga wani fakiri yana zawuyarsa, fajalasa lil ibati laylan wa naharan, sai ya zauna yana ibada cikin dare da rana, ibada ne aikinsa. Wata rakal kasba, baya neman kuɗi. Wa kana Shehu, shi kuma shehin lahibu lil faqiri adam kasbi, in ya ga mutum ya zauna baya neman kuɗi yana umurtan sai tashi je nema saboda ya cika. Faƙala lahu, sai ya ce masa, ya waladi, kai ɗana, limala ta tarif, me yasa ba ka sana'a? Wata ƙumin bi nafsika wa tastagani an hamlin nasi laka ta'ama.
Me yasa ba za ka tashi da kanka ba, ka wadatu da barin ka hana mutane su daina baka abinci, ka je ka nemo da kanka? Faƙala, sai shi wannan muridin ya ce masa, ya sayyidi, shugabana, lama dakhaltu zawiyatikum, lokacin da zawiyanku, ra'aytu fi tilka daqati bumatun amya, na ga wata buma, wannan tsuntsu wannan wanda ba ta fita da rana, mujiya. Na ga wata mujiya makauniya, la tudiku an tas'a mislu ma tas'al duyuru. Makauniya ce, ba ta gani, ba ta da ikon ta yi tafiya kamar yadda yan uwanta suke tafiya saboda ba ta gani. Kaji ikon Allah. Makauniya, kaga ya ma za ka yi in ba Allah ya baka hankali ba, ya za ka yi ka gane tsuntsu makaho? To kaman kaga ya za ta yi ta je ta ci abinci kenan, ko inda ba ta Allah zai yi ba. To kuma ai suna nan da yawa, amma ana tunanin haka gurgunta ba zai hana ta tashi ba, ma da tana da ido, amma ba ta da ido tashin ta ba amfani ai, ko kamar haka. To amma kuma yadulla Allah subhanahu wataala ala ni'matin lati wanda Allah ya alƙawari, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Wannan magana nassi ne na alƙur'ani, amma yana gigitar da malaman duniya. Wa ma min dabbatin ala Allah, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Allah ya rubuta dole wa kansa zai ciyar da duk wanda yake. Dole fa Allah ya rubuta wa kansa. To kaga arzikin mutum dole sai ya same ka. Dole sai ya same ka. Arzikin mutum yana neman ka fiye da yadda mutuwa take neman ka. To amma abin da aka sa ba wannan da ka tsaya ka nema ba. Tun da Allah zai kawo maka arzikin, kai kuma ka nemi Allah. Sai mutane sai suka bar neman Allah, sai suka kuma suna neman abin da za su samu. Saboda taurin kai. Sai abin da aka yi maka alƙawari zai zo maka, wannan zai zo maka. Wannan kuma an ce ka nema ne. Ka nema ne, ba amma alƙawarin za ka samu ba ne, a sai ka nema ka samu. Amma wancan, wa ma min dabbatin bil ardi illa allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'a kullun fi kitabi. Sai mutane suka bar wannan, an bar wa Allah wannan din, amma shiga neman ɗan adam yana da haɗari, yana da haɗari. Shikenan sai shi ya ce mata, ya ce ma shehin, la tudiku an tas'a mislu ma tas'a duyuru. Makauniya ce, ba ta iya zuwa wani gubale ta ci abinci. Waratu sakaran, sai na gaggafa, shine sakaru ko? Eh, ya ti ha kullum min biqidatil lahmi, kowane rana shi kuma ba fa irin ta ba. Eh, gaggafa ne shi. Eh, shi kuma shi yake kawo mata abinci kullum. In ya ɗauko abincin sai zo aje mata, eh, farauta ya kawo. Kaga rasulu shi ma aiko shi ai aka yi, ya kawo wannan aikan. Yarmi hala fi ɗaƙatiya, sai jefa mata ta windon ta baya shiga, sai jefa mata abincin. Fakultu, sai ya ce, ana aula bi tawakkuli allahi min hazil mumati. Kaji gurin da rashin malami ya shiga kenan. Shine maganan at-tawakkul wal ajazu. Me bambancin tawakkuli, menene ajazu?
Sai ya ce to a tun da haka ne, in dai har Allah yana mata haka, yana ma wannan mujiya haka, to shine mafi cancanta ya tawakkali ga Allah. Kuma ba haka ake buƙata ba, ba haka ake nufi ba. A nan ne zai nuna maka yaya abin yake da bumatun da shi sakaru da buma ɗin. Sai ce to me yasa tuna mazala ya ce lau tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum Allah kuma razaqa tayr kanu yagadu himasan wa yaruhu bitanan. Law tawakkaltum ala Allah, kaga tawakkali aka ce, da za ku dogara ga Allah haqqa tawakkulihi, dogaro na Allah na gaske, la razaqakum Allah kama razaqa Allahu tayra, Allah zai azurta ku kamar yadda ake azurta tsuntsuwa. Ya gadu himasan, zai wayi gari ba a yunwa, wai ruhu bitana, amma kafin ya maci ya ƙoshi. Wannan arziki ne na Allah. To wancan Allah ya haɗa da wancan da wannan ɗin ɗaya ne, amma za ku iya yin dogoron na Allah kamar haka? Wannan shi ne za a iya wannan dogaran. In za ka yi, za ka samu tamizi, za ka samu, za ka gane abin da Allah yake nufi ana. To ana neman shiga malamai cikin lamarin. Faƙalau Saidi Ibrahim al-Matubuli, sai Saidi Ibrahim ya ce, wali majalta nafsaka bumatan, me yasa ka sanya kanka ka zamo kai ne matsayin wannan buma ɗin, wato amayan makauniya? Hala jaltaha sakaran, me ya hana ka mai da ita ta zamo sakaru, ita mai kawo abincin shine gaggafan? Me ya hana ka sa ka zama da kanka ka zamo kai ne sakaran mai kawo abincin, takulu da'ama wata da'amul bumata, ka ciyar da wannan tsuntsuwar? Faƙalar faƙiru, sai shi ya ce a taubatu, na tuba, wato yarju ila rabbi, ma'ana ya gane illan a take kenan. Wani lokacin an faɗa mutum ba zai iya ganewa da wuri ba, amma wannan ɗin a taubatu abu ne ke nufi lallai hakan ne, ya gane kenan. Kaga ja'ahul ya ƙaza, da yana cikin baccin gafala, amma an ganar da shi ashe rashin yin hakan ba shi ne daidaita ba. Ka bayar yadda uliya hairu min yadi sufla, kai ka bayar ya fi alhairi da a baka. Ka tashi ka bayar, ka nema ka bayar, ya fi a baka. Wannan shi ne mafi alhairi. Faƙal faƙiru a taubatu wa harajal kasbi, sai fita ya shiga nema yadda za yi. Inta fa tajul faqiru ila halis sadiqi, fakiri mabukaci yana bukatuwa zuwa ga hali na gaskiya. Yarmi bihi fi ko yarmi bihi fi duniya, wanda zai jefar masa a cikin duniya. Wahalar sadiki ya khuza ba da zalika bihi, hali na gaskiya zai karɓa masa bayan wannan. Wallahu gafurun rahimun. Buƙatuwa ya za a yi a sanar da kai abin da za ka amfana kuma a barka da Allah, a saka kan saiti. Duk wani igiya, igiyan duk wani jalala shine jamala. Jalala ita ce jamala kullum, amma aksari mutane yana da wuya su gane. Amma jalala ita ce jamala. Abu ɗaya ne. Amma ganewan, ka gane ka fita a ciki ka fahimci abin shi ne tashin hankali kuma. Ƙultu, sai Shehu Umar Futi ya ce, kan nasar ulama'u, malamai sun rubuta bi annan manan wajen likifayata, duk wanda ya samu kafa'a anil asbabi ta wajen sababi, Fallahu qad aganahu, to Ubangiji ya wadatar da shi kenan, Allah ka wadatar da mu. Wa illa, in bai samu kafa'a ba, fala yajuzu li ahadin an yaqa'adu anil asbabi ittikalan ala nasi. To ba zai zamo, bai halatta ba ga wani mutum an ya ƙa'uda, ya zauna anil asbabi, ga barin sababai, ittikalan ala nasi, ka dinga dogaro kawai abin da mutane suka kawo shi za ka yi amfani da shi. A'a, ka samu kifaya, ka yi wani abu ko yaya, a ga kana yin wani abu ko yaya, to wannan arzikin zai zo maka ta inda baka zato. Don wani arzikin ba za kai kanka ba za ka san me ya aka yi Allah ya riƙe maka abin ba. In Allah ya ga dama arzita mutum, kuna sana'a iri ɗaya, abin da kake sayarwa shi wani ke sayarwa, ya mutum ma ya fi ka jari, ya fi ka komai, amma abin da za ka samu sai ka gani kafa'ansa a cikin a gurin da ka dinga samu. Akwai mai yankan farce a garin nan wanda yake da gidaje biyu tun wajen 80, tun wajen 90. Yankan farce ne sana, amma yana da gidaje biyu kuma manya. To akwai kuma mutumin da yake da kamfani ma har yanzu bai da gida ɗaya. Kaga wannan ajiyan Allah ne. Akwai 'yan kasuwa a gidan haya suke, kuma suna riƙe miliyoyi na dukiya, wai test ɗinsu bai ba su sai gida ba. Tsarin na Allah ne kawai. Za ka ga abin ƙanƙani amma kifaya ta shiga ciki, Allah ya sanya albarka cikin dukiya, sai ka ga mutum yana jin haushinka, kuma ba yinka ba ne. Haka aka zuro maka irin arzikin ta hannunka. An Allah yana son ya aje ma arziki, zai baka dukiyan, in ya baka dukiyan sai ɗauke damuwan dukiyan a jikinka. In ka zo da dukiyan ba abin da za ka yi da shi, ka dinga tarawa kenan. Amma wani Allah ya bashi dukiya, in bai so ba sai haɗa mar gobara a dukiyan. Sai a zo an dinga zuwa kenan ana cewa a bayar, a bayar, a yi kaza, wani rashin lafiya, wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani ma a yi a saci. Eh, ba a son ya riƙe abin da Allah ne yake ajiyewa. Eh, Allah ne yake ajiyewa, kuma shine ya kamata mutum ya sani. Wa qadir ala al-iktisabi, idan mutum yana da iko a iktisabi, wa shub'i min al-halali, ka ci abin da yake halal. Wannan magana na cin halal ɗin nan shine fi komi daɗi. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu. Ka ci halal mabda'u kulli sharafin. Cin halal yafi komi, yafi komi, domin cikinka ba haramun, to babu abin da ba za ka ɗauka ba, babu wani abin da ba za ka ɗauka ba. Amma cin haramun tashin hankali. Eh, Allah ya kiyaye. Fa kaifa bihi min al-haram, ya mutum zai yi kuma daga haramun? Wa qad jaa an Isa ala nabiyina alaihi salam annahu marra bi muta'abbadin. Wata rana Annabi Musa ya wuce wajen wani mai ibada, faqala lahu, sai ce masa, min aina ta'kulu, ta ina kake cin abinci? Faqala, sai ce, inna li akhan yad'imuni, ina da wani dan uwa wanda shi yake ciyar da ni. Faqala Isa alayhi salatu wassalam, annabi Isa ya faɗa masa, akhuka abadu minka, dan uwankan ai yafi ka ibada. Yafi ka ibada, saboda shi yake ciyar da kai. Mai ciyar da kai ko kenan ba za ka yi ibadan ba. To kaga ittikalinka, tunaninka na kansa ba kan Allah ba. Eh, saboda ai a nan ne duk mutumin da lamarin Allah yana da wahala, sanin Allah yana da wahala, shi yasa sanin Allah yana da wahala. Allah ka sanar da mu.
Allah sanar da mu albarka nabi, amma yana da wahala. Ai li annahu huwa allazi anaka ala ta'ati, domin ai dan wankan shi ya taimake ka kan bin Allah. Wa fargaka galaha, ya fahimtar da kai, ya tada kai daga sanin. Wa qala shi Ahmad Zarruq, shi Ahmad Zarruq radiyallahu ta'ala anhu yana cewa fi ta'sisil qawaidi wal usuli wa tahsil fawaidi li zawil usuli, ce malika abdun mulki abdun lima biyadihi min aradi duniya gairu mutahaqqaqan lahu. Malakan mutum ya mallaki abin da ke hannunsa min aradi duniya, ya zamo daga aradu duniya ne, gairu mutahaqqaqan lahu, ka mallaki duniyan amma karkasa ta a cikin zuci. Bal innama huwa hazinun lahu, duniya za ta zamo hazinun, ta zamo taska gare ka, li qasarihi alaihi tasarrufan, wanda za ka yi dinga tasarrufi a cikin gidan, wanti fa an duna gairi, za ka amfanar duna gairihi, ba sai wani ka yi amfanar da kai ba, a duna gairi. Wa min samma, daga nan haruma alaihi iqtaru, sai aka haranta masa ƙwabro, wal israfu, aka haramta masa barna kuma. Kar kai ƙwabro, kar kai barna. Wala tafsidu akul bas fataqawudu maluman. Hatta adda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil munjiyati, har manzo Allah ya sa mutum in kai tafi akan haka shine ka shiga cikin abubuwan da mutum ya tsira. Kar ka zamo mai barna, kar ka zamo mai ƙwabro, kar ka riƙe hannu ɗan dambe, kar kuma wala tafsidu hakal kull basdi, kar ka yi haka. A'a, ayi gibban gibban. Shine manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafiya yawan lamari falzamul wasda, kalizimci tsakiya, kar ka yi ƙasa, kar kai sama. Falzamul wasda, duk wani abu to wasdu aka fi samun daidaituwa a kai, saboda mizani. Alƙasdu bilgina wal faƙari, da manufa cikin wadatuwa da talauci, ka gani, ka sa kanka a haka. Wannan Rasulullahi an idatul mali, manzo Allah ya yi hani gabarin walakantar da dukiya, ila gairi zalika, zuwa wani wannan. Famin samma, daga nan qala lana Shehu Abul Abbas al-Hadarimi, Shehu Abul Abbas al-Hadarimi ya ce, na fa'anar bi, Allah ya amfanar da mu da shi. Laisa sha'anu man ya arifa kaifiyatu duniya, gaskiya ne. Laisa sha'anu, ya ce ba sha'ani ba ne man ya arifa kaifiyatu duniya, wanda ya san kaifiyan duniya, wa fayufariquha, ya rarraba ta, ba haka ba ne. Innama sha'anu, sha'anin yanda yake, man ya arifu kaifiyatu imsaki hafa yamsikuha. Ba kashe duniyan ba, a raya duniyan. Ya za ka yi ka riƙe ta? Ba zama a cikinta ba, a ya da ka yi da ita duniya. Idan aka baka duniya, in baka iya riƙe ta ba, to za ta halakar da kai, za ta halakar da kai. To ana son a baka duniya kuma ka iya tafiyar da ita. To wannan shine kai gwaninta, ma'ana ba hau mota ba, an kawo ka sauka lafiya. To shine. Amma in ba haka Allah ya wa mutum ba, to duk wanda aka ba shi duniya, to an ba shi bala'i ne. Amma tunaninka alhairi aka baka, ba alhairi aka baka ba, sai in ka san yadda ka sassauta ta, ka tafi ta ku zauna lafiya. Saboda Kalla innal insana ara, duk wanda ya samu lafiya, ga lafiya, ga kuɗi, ga yaranta, wa adaru shay'an lil fatajidatul gina. An abin da fi komi cutar da yaro yawan dukiya. Shi yasa iyaye mu na da, in baka wuce shekara 40 ba, in kana da dukiya an dinga saukar da dukiyan kenan. Iyaye mu sun dinga saboda zaka mutu. Zuwan Shehu Ibrahim ne aka yi istiwa'i akan wannan. Amma kafin zuwan Shehu Ibrahim, in kai kuɗi in baka kai shekara 40 ba, an san zaka mutu da wuri. Zaka mutu. Eh, to amma dawaitu sahaltu dariqa li kulli muridil wasl lil haqqi bil haqqi. Ashe yasa shehun yake fada, yake cewa ya yawo a duniya. A cikin sarul galibi ne ko? Alautul bihara zahirati ko? Alautul bihara zahirati wa innani alautul qura wal mudna bal hajibala. Arumu rida labari linasratu dinihi wa ubrizul jidil jadidi misala. Wannan shine alautul bihara zahirati. Na hau teku, na tafi a bayan ƙasa, na haura ƙauyuka, na je mudunu, na tsallaka dutsuna. Ya ce me yasa? Ya ce a rumurin labari, ina neman yardan Ubangiji ne, lini surati dinihi, dan Allah ya bani dama in taimaki addininsa, wa ubrizul jidil jadidi misala, saboda ina son ko ina na je in kafa irina. Waye zai zama irina a garin? A garin ku Ghana an kafa guda uku, amma yanzu sun kafa sama da watakila 100. Ma'anar shi kenan. A nan Najeriya an kafa 110. A nan Najeriya. A wani garin mutum ɗaya aka kafa, a wani garin mutane biyu ne, a wani garin mutane haka ne, amma a Najeriya an kafa mutane 110. Wanda Shehu Ibrahim ke faɗan haka. Wa abrizul jidil jadidi misala, saboda a aji irinsa. A aji irinsa. To, don wannan yawon da ya yi, wanda ya fito a littafi, mutane 528 ya kafa a Afirka. 528, banda wanda ba a san su ɓoyayyu, wanda ya fito ya musu risala shi da su, wanda abin ya zo hannu, wanda akwai wanda bai zo hannu ba, amma a lissafi 228. To wannan ana yi ne ba don komai ba, saboda in aka aje za a wanke ka, maka wanka a barka, sai a yi gaba kuma a sake da wani, a yi gaba a sake da wani, saboda bayan ba za ta lalace ba. Insha Allah. Allah kai mana arziki da Shehu Ibrahim. Allah ya mana ya amfanar da mu cikin arziki. Qala Shehu Zaruq radiyallahu ta'ala anhu, wa zalika wannan annaha kal hayyatu, duniya kamar macijiya ne, laysa shanu fi qatliha, ba kashe ta ake so ba, innama shanu fi misaqi hayyatan, ana son ka kama ta a raye. Eh, gaga hayyatu ko hayyatu hayyatu, gashi nan jinasi ne, amma macijiya rayayya. Eh, jinasi ne. Wa hadisin da hadisin laisa zuhudu bi tahrimil halal, ba zuhudu ne ka haranta abin da Allah ya halatta maka ba, ba zuhudu ba ne. Eh, ba ce kar ka yi aure ba, ba ce kar ka nemi halal ba, ba ce kar ka ci kuɗi ba, a'a a'a. Abin da ake nufi zuhudu shine ka guji duniya a duniya, Yawa, kana cikin duniya amma ka guje ta, ma'ana abun ya koma hannunka. Domin duk mutumin da ya samu dukiya a tafin hannunsa ya gama samun arziki. Amma duk mutumin da ya samu arziki a zuciyarsa ba zai iya cirewa Allah zakka ba, ba zai yi ba. Eh, inna ma ya murhum alfasha, sai ka ga a nan ne kuma abubuwa suke shiga bala'i. Sai ka ana cewa in ka bayar shine can Allah ke cewa faqura qabatin aw dami fi mizi masgaba. An ce idan ka sa hannu a jiwu za ka yi alheri, sai shaidan ya baka shawara kafin ka cira hannun, sai ce in kana neman ka ba da ₦1000 ne, sai ce 500 za ta yi daidai. Can kana tsaye baka ankara ba, sai ka ji yana ce maka, babban malami yana ce maka 300 ma an ka bashi zai ji daɗi. Can sai dawo 200, can sai ce in ma ka bashi ai yana da shi. To ba zai yi ba, an hana ka. Shine lokacin da kai niyan za ka yi alheri, in ka sa hannun ka cire ka zartar, wannan shine qatlu shaitan, shine kuma sanin duniya. Amma dole wannan shawarorin za ka ga ana baka, kuma daga hadaran malamin ne, daga halaransa ne. Amma kana yankewa shine faƙura gabatin, an ce sai ka kwance ɗaurin shaidan 70 kafin kai alherin da kake so ka iya yi ka bayar. Sai ka kwance ɗaurin shaidan 70, kaga ka kashe shi kenan. Allah ya ba mu ikon kashewa. Wala bi datil mali, ba kuma walakanta dukiya shine zuhudu ba. Innama zuhudu, abin da ake kira zuhudu, an takuna bima fi yadillahi aw saqu minka bima fi yadika. Ka gani maganar sufaye. Warda ma fi yadillahi, ka yarda da abin da ke hannun Allah fiye da abin da ke cikin ajihunka. Kar ka yarda da abin da ke cikin ajihunka, a'a, ka yarda da abin da ke wajen Allah ya fi abin da ke cikin ajihunka. To kaga in kuwa imaninka ka sa haka ya samu, to an matsa gaba. Kai da Allah ne ke kawowa. An ce shi arziki ana saukar da shi ne a zura na ɗan adam. In ajihunka ya cika, ba gurin da za a sauke, to sai a barka. Amma kana sa hannu kana zara, na sama sai sauko. Kana sa hannu kana zara sai ya sauko. Saboda arzikin haka yake zuwa, yana zuwa ne ana fitar da shi. Saboda haka ka fitar, ukhruj ma fi jaybika yatika ma fil gaibi. Fitar da abin da ke cikin ajihunka na gaiba sai ya zo shiga. To wannan shine ake nufi. Wa qala shu Abu Madain lagaus, nafa Allahu ta'ala bihi, nafa Allahu ta'ala bihi, Allah ka amfanar da mu da shi. Al-duniya jaradatun, duniya fari ne, wa rasuwa hibbuha, kanta shine son kan fara shine abin so dai. Fa idza qadara asul jaradati, idan ka yanke kan fara mata ta mutu ko. Qala Shehu Abu Muhammad Abdul Qadir, na fana Allah bi shi ma lamasu ila nan duniya, lokacin da aka tambaye shi menene duniya, sai ce akharjaha min qalbika, akharjaha min qalbika, min qalbika, ka cire duniya a cikin zuciyarka, wajala fiyadika, ka mai da ita hannunka, fa innaha la tadurruka, in kai haka ba za ta cutar da kai ba. Inta wa kullu hadhihi aljumal, duk wayannan jumloli tadullu ala anna zuhda, tana nuni akan zuhudu fi ma laysa an tarkiha, ba wai ana nufin ka batta ba ne. A inta kalamun Sheikh, maganar Sheikh kala ce azuru fi shay'in ko na'am bi rawdatihi ala qalbin ko azudu fi shay'in, gudun duniya cikin wani abu.
Wurdati jawo abu ne cikin zuciya, hatta la ya taɓa rufe wujudi, har kar ka samu itibari cikin samuwansa, wala fi adami ko cikin rashinsa. Famin san maƙalar Shazili, daga nan ne Imam Shazili ke faɗa, na fa'anan lahu bihi, Allah ya amfani da mu da shi. Wallahi laqad azamtaha, ka girmama ta, iza zahatta fiha, in ka gudu a cikinta. Qala Shehu Zaruq, Zaruq yake cewa qultu yani a zahiri li'anna al-irada anha ta'zimun laha, domin iradi kau da kai gabarinta ta'aziman laha girmama ta ne, wa ta'azibul li zahirin, kuma azaba ne a zahiri bitarkiha da barinta. Kama ashara ilaihi Ibn al-Arifi, kamar da Ibn al-Arifi ya rawato fi majalisi, a majalis ɗinsa, wal Hariri fi maqamatihi, da Imam al-Hariri cikin maqama ta 50. Wa qala aidan nafa'ana Allah ta'ala bi, ya faɗa ra'aytu siddiqa fil manami, na ga siddiqu a cikin bacci, faqala li, sai ce alamatul huruju hubbud dunya min qalbi, alaman fitar da duniya a cikin zuciyar mutum, bazluha inda alwajadi, ka watsa ta lokacin samarwa, ka watsa da ita, wujudin rahat minha inda alfaqadi, da kuma samun hutu inda alfaqadi, lokacin da baka da shi, ka halu sahaba, wato in ka samu ka samu, in baka samu baka damu da ita ba. Kamar yadda ake fada a wajen kishin ruwa, ana ce mata sha'awatul kaziba. Idan kishin ruwa ya same ka, in kishin ruwa ya same ka, to akwai abubuwan da za ka yi da kishin ruwan. In ka yi watsi da kishin ruwan, to gabaki ɗaya za ka dawo daidai. Suna kiranta sha'awatul kaziba, sha'awa ce amma ta ƙarya. Amma in ta tumfare ka sai ka zaman za ka mutu halan. Amma kuma in Allah ya taimake ka, in ka cire ta, kana rayuwa kuma. Kana rayuwa. Akwai abubuwa da yawa wanda ake ganewa haka. Bayan mutum ya sha wahala, in kai watsi da abin sai kuma ka dawo daidai, sai ka sake dawowa wani halin tukuna, in ka tuna da sai kuma ka shiga. Kalu saba radiyallahu anhu iz lam yanzur ilaiha inda alfaqadi, ba sa kallo zuwa gare ta lokacin da babu, wala shagalatum inda alwajadi, kuma ba duniya ba ta iya tsarar da su lokacin samu. In sun samu alhamdulillah, in ba su samu ba fa zihab ilaiha tafikat kawai ba komai ba ne. Shi yasa Allah ya yabe su, rijalun mazaje ne, la tulhihim tijaratu, kasuwanci ba ya shagalantar da su, wala bai'un ko saya da sayarwa, an zikirin gabarin ambatan Allah. Wato Allah shine kaga an shiga tsakiya kenan, wajadu aw faqadu baya iya raunana sahabban manzo Allah. Wa ma qala la yabi'una wa la yatajiruna, ba sa saye ba sa sayarwa. Wa qad addaba Allahu al-aghniya bi qawli ta'ala, Allah maɗaukaki ya sanya wa masu arziki yayi musu ladabi bi qawli ta'ala, wala tutu sufaha'a amwalakum, kar ku ba wawaye dukiyoyinku. Wa dabal fuqara, Allah kuma ya ladabi wa fakirai bi qawli subhanahu wa ta'ala, su ma fakiran, wala tamannaw ma faddala Allah bi ba'dukum ala ba'din, kada ku dinga tatamannau, kar ku dinga yin guri ma faddala Allah bihi ba'dukum ala ba'din, cikin abin da Allah ya fifita ku akan shashi. Sun maƙala Sannan sai Allah ya tsaye da su a tsakiya ya ce wasu Allah min fadali. Kaga an daki nan, an daki nan, an daki marasa shi, an daki masu shi, an shigar da su, amma wasu Allah min fadalihi, ku roƙi Allah min fadalihi. Kaga an mai da mutum kan turba. Sufanci wani abu ne, babu wani addini da ya wuce sufanci. Sufanci shine addini, shine addini. Ma dama ka samu islamu babu imanu baka cika ba. Ma dama ka samu islamu, ka samu imanu, ka samu ihsanu, ka cika. Wannan shi ake kira dino. Amma in ba haka ba, nisfu ne ko shadaru ne, sai ka hada duka. In ba ka hada duka ba, to baka kai ba, mizanin bai ba da abin da ake nufi ba. Wadhalika wannan la yaktabi tamanniyan, ba hukuntar da guri wala waƙatan ko lokaci. Falluzumat tazam ittizam, kalizimta kullama amara Allah bi, da abin da Allah ya hore ka kai. Inta su maƙala ma zamma la li zatihi, ba taɓa zargin la a zatinsa ba. Ƙaryim dahu la li zatihi, ana a yabon la ne li zatihi da zatinsa. Wa min hurutubatul wujudil mali wal hal, shine darajar samuwan dukiya da halin da ka riskan kanka, war riyasat da shugabanci, wa nahwi zalika da makamanci wannan. Mimma laysa bi mazmumin li zati, wanda ba abun zargi ba ne ga zatinsa, wala mahmudun fi zati, ko abun yabo cikin zatinsa, bal yuhmadu wa yazamu, kowanne yana faruwa, za a yabe ka, za a zarge ka. Lima yuradu lahu, da abin da ake masa iradi. Wali zalika zama sallallahu alaihi wasallam duniya, dan haka manzo Allah ya zargi duniya, ya ce a duniya mal'unatun, duniya tsinanniya ce, mal'unun man fiha, abin da ke ciki ma tsinanne. Kaga din an ce haka, duniya tsinanniya ce, kuma tsinanne ne abin da ke cikinsa, abin da ke cikin duniya tsinanne ne. Sai mutum ya fahimci wannan hadisin, kaga ƙuƙumi ne, bai hada ba. To akwai gurin da kuma manzo Allah ya ce ko wa madaha, manzo Allah kuma ya yabe ta, fa ni'matul madiyatul mu'min, ma dalla abun hawan mumini. Ka gani? Ma dalla duniya ita ce abun hawar mumini. Gashi ya tsine mata, gashi kuma ya yabe ta. To wannan abun dole malamai ne suke fitowa su jawo abun ya ba da abin da ake nufi. In aka samu sabanin haka, za ka ga an shiga wahala. Wa asna subhanahu wa ta'ala ala qaumin talabu ri'asati. Allah ya yabi mutane suka nemi shugabanci addiniyatu na addini. Iskalu, saboda sun ce wajalna lil muttaqina imaman. Kaga kuma an zargi neman shugabancin ai, kuma an yaba. To in ka ɗauki ɗaya, kai ba malami ba ne cikakke, dole sai ka haɗa biyun tukuna za ka samu istiwa'i Allah arsh. Fakana Ibn Umara, dan Umar yana cewa Allahumma janal muttaqina imama, Allah ka sanya mu zamo ga cikin masu tsoron Allah, mu zamo limamai. Qala Malik rahimahullah, Imam Malik ya ce sabul muttaqina azimun, muttaqina masu tsoron Allah ka zamo mai girma a cikin su, ka samu ladan su yana da girma. Fa kaifa bi imamihim, to ya kuma shugaban su? Kaga an yi targibi kenan. Targiban tarhiban, tsoratarwa nema. Kaga ijalni ala hazain al-ardi inni hafizun alim. Ashe ba kowa ne baya neman mulki ba, wanda yake neman mulkin hafizun alimun, wanda zai kiyaye, ya yi adalci, ya kiyaye ba, to wannan ya cancanta ya nema. Amma kaga akwai wani hadisin da zaka an ce duk wanda ya nema mulki kar Allah ya bashi, To wawaye da sun fi nema ne, shine bala'i. Wawaye sun fi nema ne, kuma an ba su dama to ko ina za su kawar, don za su shiga, saboda ba su san bihin ba, ba sama ba ƙasa, babu wani abu, kuma ba ƙarfin imani wanda zai sa mutum ya kai ga yadda ake nufi. Kaga barin su duniya a lokacin duniya ta zama hayyatu, ta zama maciji a gare shi. Hayyatun kuma ana son ya kama ta yi wasa da ita ne, ta zama hayyatun fil hayyi. Macijiya ce a cikin ƙabila, hayyatun fil hayyi hayatan. Macijiya ce a cikin ƙabila amma rayayya. Famsa ku biha, ka kama ta, ka sata a jihu, kai komi da komi da ita, ka san in babu cin amana tare da kai da ita cikin wannan. Allah ya kiyaye, Allah taimake mu. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji ya ce as'aluka rahmata, Ubangiji na neman rahamanka, analu biha sharafan, dan samu ɗaukaka da ita, karamatika da karamanka fi duniya wal akhirati, analu biha sharafan karamatika, in samu ɗaukanka karamanka a duniya da lahira. Wa qala li zalika rajul, ya faɗa wa wani mutum, allazi qala li rasulillahi, wanda ya ce wa manzo Allah, dullani ala amrin in amiltuha bani nasu, ya rasulullahi nuna mu hanyar da zan yi, wanda na yi shi mutane da su so ne. Kala sai ce izat fi duniya, ka guji duniya, hibbukallahu, Allah zai so ka. Wa fi ma'idin nas, ka guji abin da ke cikin hannun mutane, hibbukan nasu, mutane ma da su so ka. Alhadis, haka hadisin yake. Wa qala Siddiq alayhi salam, Siddiq ya faɗa alayhi salam, shine Annabi Yusuf kenan. Ij'alni ala hazainil ardi, ka sanya ni a cikin hazainul ardi, inni hafizun alimun, zan kiyaye kuma na san abin da kake son yi zan yi. Ila gari zalika fala zamul itibaru nasbi, sai lizimci a yi itibarin dangane wata haƙiƙa muƙami da tabbatar da muƙamin ibahatun wa man'an, gashi an halata kuma an hana. Wa mahashatu, abin ƙi a ƙarabu lissalamatu libafi, abin da ake ƙi wato ya fi kusa ga kuɓuta ga mai rauni min babu bafi, saboda rauninsa ne. La lil khalali fi zatil hukum, a ba wai ana tsayarwa ba ne ga zatin hukumi. Izil asalu, asalin abun ibahatun, ibaha ne. Wa min samma qala sallallahu alaihi wasallam li Abi Dharr, daga nan ne manzo Allah ya faɗa wa Abu Dharr, innaka rajulun da'ifun, kaga abin da ake tsoro kenan, kai mutum ne mai rauni, wai naka in talabal imarata wakilta ilaiha, domin in aka baka in ka nema shugabanci, kai Abu Zarrin wakilta ilaiha, kaga zaka zo ka taimake ta ne. Wai na adiyati udiyatiha min ghairi mas'alatin, in an baka ne ba ka nema ba, u'inta alaiha, za a taimake ka akanta. Kaga manzo Allah shine faqihu, shine arifun bi kulli shay'in. Yawa, saboda haka duk abin da manzo Allah ya hukunci, kar ka yi tsammani ya hukunci akan mujarradin kowa ne, amma in kai da shi ne, ya Rasulullahi ina son ya aure misali, ban ba ni da kuɗi, sai ce to shi kenan, wance ke kuma kana da wani abu? A ban da shi. Kana da walau min hadidin min al-zahab, kana da koda abin nan Hatim min zahab, bakin ƙarfe, ba ma na azurfa ba. Yace yana da shi, ya ce ka bata a yauran. Manzo Allah ya san abin da zai faru ne, in ba yi ba wani abu zai faru. A kana da Me kake da shi? Ban da shi. Amma ya Rasulullahi, ina da wasu ayoyi na Alkur'ani wanda na haddace. Ya ce karantar da ita a matsayin sadakin. Shin kowa ma za a yi haka da shi? Illan da manzala ya san in abun aka kauce me zai faru, ya sani. Kai ka sani? Akwai waɗansu abubuwa ake kiransu hususiyat li Rasulullahi, hususiya ce ta manzo Allah. Saboda haka in aka ɗauko aka jona za a samu damuwa. Allah ya kiyaye mu. Za mu tashi a nan insha Allah. Biya wal kitabi. Alhamdulillah wa kafa wala aqibatul muttaqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari midar lazi salatan tamla wala zala wala abad zamana makana madrubatin fi kulli adadi bi adadi ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.